Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata TV, shirin da ke duba game da abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu, magungunan ƙarin ni'ima da kuma na maza ɓangaren zaman ka cikakken namiji, dai abubuwa makamantan irin waɗannan duka wannan shiri yana magana a kansu. Sannan kuma shirin yana duba game da abubuwa da suke faruwa a cikin jama'a na yau da kullum, duka shirin yana magana a kansu. Wannan shine abin da shirin Farfajiyar Mata ya ƙunsa da kuma ɗaya tashar tamu, wato mai suna Na Isa TV. Tagwayen tashoshi ne da muke da su. Idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin, da Allah a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So yau za mu yi magana akan abubuwa ko mu ce da yake ciwa mata da maza duka tuwo a ƙwarya, shine za mu yi magana akan yadda za a samu a rage tumbi. Tumbi dai da aka sani, wannan cikin mutum ya yi ritsitsi ya yi tumbi, to gwanda ma mata a ce suna haihuwa cikin su yana buɗewa. So amma wasu mazan za ki ga cikin shi ba haihuwa zai ba, bare a ce idan ya haihu ko ya miƙe, ki ga wani har ya gantsira ya yi baya kamar mai tsohon ciki. To za mu yi magana akan wannan. Tumbi dai, farko matakin da kamar ya kamata a ce an ɗauka, ya kamata a ce idan mutum yana son ya rage tumbi, kada ya dinga cin abinci bayan sallar isha. Daga an yi sallar magariba, to kar mutum ya sake cin wani abinci. Matuƙar zai ci ma, to lallai kuwa kada ya ci mai nauyi, ya ci wanda yake mai sanyi ne, ko mu ce wanda yake mai abin da ya shafi mara nauyi kenan, kamar abin da ya shafi ‘ya'yan itatuwa haka, to irin waɗannan su mutum zai ci. Idan ya ci irin waɗannan, to insha Allahu ba za a samu abun nan ba. So sannan kuma abin da zai maganin wannan shine mutum ya samu garin habbatus sauda, ya siyo ‘ya'yan ya daka su, don ganin cewa kar a bashi wanda ba ‘ya'yan ba. Ya samu garin habbatus saudan ya zuba su a hannunsa da sukari, ya zuba a hannunsa, sai ya afa a bakinsa, ya kora da ruwa. To haka za a dinga yi, insha Allahu za a samu raguwar tumbi, tumbi zai ragu a jikin mutum duka, mata da mazan kowa zai iya yi. Wannan shine garin habbatus sauda da sukari mutum zai zuba a hannunsa, sai ya afa a bakinsa, ya kora da ruwa. Insha Allahu za a rabu da wannan tumbi. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Idan kun ji daɗin bidiyon mu kuma kuna amfana da shi, da Allah a mana subscribing, a mana liking, a mana share domin waɗansu su ma su amfana. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Kasance da ku a cikin shiri na gaba. Muna godiya, ku tara da mu. Muna sauraron comment ɗinku.